Professor Mansur Isa Yalwa. Professor Mansur Isa Yalwa, na manta ban yi introducing ɗin shi ba, shine babban malamin masallacin BUK ko? Yauwa, BUK. To, shi ne kuma da shi aka tafi Germany aka yi wannan taro tare da kuma shi Sheikh Daurawa. Daga nan kuma sun je Spain, sun dawo, sun ƙara dawowa Germany, suka yi taro a Hamburg kafin tun kuma yau cikin ikon Allah suka zo mana Faransa. To shi yasa muna kira ga Sheikh Professor Mansur Isa Yalwa ya ba mu jawabin shi. Muna godiya. Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Mai martaba Sarkin Hausawanmu na Turai, wannan nahiya gaba ɗaya, da 'yan majalisarsa, mai girma permanent representative kuma ambassador ta Najeriya a UNESCO, masu girma manya-manya daga cikin jagororin al'umma, cikin iyayenmu mata, tsofin minista da kuma sauran 'yan majalisa ta wannan fada mai daraja, manya-manyan baƙi da 'yan uwa da ɗalibai da suka haɗu a wannan majalisa ta fada mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakika muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske da wannan tarba da girmamawa da aka yi mana, wanda da baya cikin schedule ɗinmu akan za mu zo a tarbe mu a nan. Amma cikin alfarma ta mai martaba da ya ji cewa za mu zo nan inda cibiyar fadarsa take, sai ya shirya har da aika tawaga da za su je su tarbe mu tun daga filin jirgi. Mu muka zo muka ga 'yan majalisarsa da sauran ma'abota alkhairi a wannan fada da wannan majalisa da kuma ma wannan yanki gaba ɗaya suka zo suka taru. Tsakani da Allah ba abin da za mu ce sai dai mu cika abin da Annabinmu sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya maka daidai ka saka masa, mafi ƙarancin abin da za ka saka masa shine kai masa addu'a. Malam ya gabatar da addu'a, ina ƙara cikawa da addu'a, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Hakika yana daga cikin abin da muke alfahari da shi, mai martaba sarki da jajircewarsa da aka kafa wannan masarauta. Ina tsammani daga kansa ne aka fara kafa masarauta ta Hausawa a Turai. Abin da ya sa ya zama abin alfahari gare mu shine mu Hausawa, in na ce Hausawa ina nufi da Bahaushe da Bafulatani da kuma dukkan wanda yake harshen Hausa. Don harshen Hausa ya zama a wurinmu kamar yadda Larabci yake, ba dole sai mutum Balarabe ba, in dai ka ji yaren ka zama Balarabe. Mu ma duk wanda ya ji Hausa ya zama Bahaushe. Muna gani abun alfahari ne a wurinmu a matsayinmu na masu karantar da addini, mu ga ana ɗaukaka al'adar Bahaushe. Saboda mu al'adar mu ta cakuɗu da addini. Al'adar Bahaushe ta zama ba ka raba ta da al'adu irin na addini. A cikin al'adarmu ne za ka samu cewa ko da a ce addini bai zo gare mu ba, dama an san mu da kunya, an san mu da daraja baƙo, an san mu da rufe tsiraici, an san mu da abubuwa da yawa. Don haka sai suka haɗu, sai zama abin da addini yake karantarwa dama ya dace da al'adarmu. Shi yasa muke girmama wannan masarauta da duk inda masarautunmu suke da dukkan sarakunanmu, saboda abubuwan da suka kafa masarautunmu dama jihadi na musulunci ne ya kafa su. Sannan kuma nan kamar reshe ne na asalin masarautu namu na gida, don haka sai ya zama shi ma ya ɗauko tushe ne daga wancan wanda wato khalifanmu kuma waliyin Allah Shehu Usman Dan Fodiyo shi ya kafa. Don haka dukkan waɗannan rassa ne na waɗannan masarautu, don haka muna girmama su gwargwadon yadda kusancinsu yake da addininmu da kuma al'adarmu. Sannan abu na biyu shine, mu duk masarautar da ta nuna tana sha'awar yin alaƙa da mu'amala da masu karantar da addini, To muna ƙara kusantar da kanmu gare su. Shi Mai Martaba Sarki, farkon haɗuwanmu da shi a ƙasar Kamaru ne lokacin da aka yi naɗin sarautar Sarkin Hausawan Duwala na Kamaru. A nan muka haɗu da shi, na je naɗin sarautar nan. Daga nan kuma na ci gaba da ganin abubuwa da yawa da yake yi a nan Turai da kuma ma har idan an je gida. To wannan ya sa dole muna girmama wannan masarauta. Bai kamata mu shigo mun je ƙasarsa, ƙasar hakimcinsa da yawa na ƙasar Germany da Holland da Belgium da Spain. To bai kamata a ce mun zo cibiyar inda daular take kuma ba mu zo mun kawo gaisuwa ba. Don haka Mai Martaba Sarki, muna so mu shaida maka saƙo daga zukatanmu cewa muna ƙaunarka da kai da al'ummarka, muna girmama ka da kai da wannan masarauta, muna kuma ci gaba da yin addu'a da fatan alkhairi gare ka da iyalanka da masarautarka da wannan majalisa da kuma ma wato kafatanin nahiyar Turai, duk inda mutanenmu suke. Allah Ubangiji ya yi albarka gare ku, ya yi albarka ga al'amuranku, dukkan abin da kuka sa a gaba, na daga masu karatu zuwa masu sana'a zuwa masu aiki zuwa masu kasuwanci, duka kowa Allah Ubangiji ya sa albarka cikin abin da yake yi, da ku da iyalanku da zuriyarku da kuma al'ummarmu baki ɗaya. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.